Ya ladabtu ya koyar da kansa ɗabi'u daga irin abin da ya inganta daga shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shugaban na farko, wal akhirina, shugaban na ƙarshe, wa akramis sabiqina wal lahiqina, mafi darajan waɗanda suka gabata, mafi darajan waɗanda za su zo nan gaba. Salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala sa'irin nabiyina, tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi da sauran annabawa. Wa qad qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya riga ya ce, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya akan ayyukan da'a da ayyuka na tsare dokar Allah. Wa saha an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya tabbata daga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wallahu fi auni al-abdi ma kana fi auni akhihi. Allah madaukakin sarki yana cikin taimakon bawa matuƙar bawan nan ya dimanta cikin taimakawa dan uwansa musulmi. Wa annahu qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce, man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ili, wanda ya shiryar da mutane kan aikin alkhairi yana da kwatankwacin ladan waɗanda suka yi aikin alkhairin ko mun yawan su. Wa annahu qala, kuma ya ce, man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu zalika min ujurihim shay'a. Wanda duk yayi kiran mutane zuwa ga wata shiriya, wani aikin alkhairi ɗaya, yana da kwatankwacin ladan adadin mutanen da suka ji kiran suka yi aiki da shi, la yanqusu zalika min ujurihim shay'a, hakan ba zai rage ladan su ba su da za su samu a matsayin su na masu aiki. Za a ba su ladan su na sun yi aiki, a ɗauki adadin ladan su kuma a ba mutumin da ya kira su kan wannan aiki. Waɗannan hadisi dukkan su ingantattu ne. Wa annahu qala li Ali radiyallahu anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Ali bin Abi Talib, ya ce da shi, fa wallahi la an yahdiya Allah bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Yace wallahi, annabi ya san duk abin da zai faɗa gaskiya ne, amma dan tabbatarwa ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah, Ubangiji ya shirye da mutum ɗaya tak ta hanyar ka, khairul laka, ke fa alkhairi a gare ka, min humrin na'am, sama da jajayen raƙuma. Dan jajayen raƙuma su ne irin raƙuman da Laraba suke alfahari da su a da, su ne ake ganin mafi tsada, mafi darajar dukiya a da, wato shine mafi kima dukkan wata duniya da mutane ke tsammanin samun ta. Fara'aitu an ajma'a muktasara, ya ce tunda abun haka ne sai na ga ya dace in tara wani takaitaccen littafi min al-ahadith sahiha, wanda ya ƙunshi hadisai sahihai, mustamilan ala ma yakunu tariqan li sahibihi ila al-akhirah, wanda zai ƙunshi abin da zai iya zantowa tafarki na dukkan wanda ya riko da shi zuwa lahirarsa. Wa muhassilan li adabihi al-batinati wal-zahira, littafin da zai ƙunshi, zai tabbatar wa mutum irin ladubban da ya kamata ya ladabtu da su na zahiri da batini. Laduba wanda suke na zahiri, wato kamar ayyuka da mutum zai na zahiri wanda mutane ke gani. Laduba waɗanda suke na batini shine kamar abin da mutum zai kulle a zuci wanda babu wanda ya sani sai tsakaninsa da ubangijinsa. Yace babban abin da nake so in kenan, jami'an litarghib wa tarhib, kuma nan take littafin ya zanto ya ƙunshi kwadaitarwa game da gidan aljanna ga masu aiki na gari, wa tarhib da tsoratarwa game da gidan wuta ga masu aiki na barna, wa sa'ir anwa'i adabi salikina, zai ƙunshi sauran nau'ika kala kala daban na ladubba na dukkan mai son ya riƙe tafarki zuwa ga Allah, min ahadith zuhdi, kamar hadisan da suke nuna gudun duniya, wa riyadatin nufusi, kamar hadisan da suke tace dattin da ke cikin zukata, kamar hasada da ganin kyaki da sauransu, wa tahzibul akhlaqi, da kuma hadisan da suke tace halayyar mutane, kamar daga rowa mutum ya zama mai kyauta, kamar daga fushi mutum ya zanto mai haƙuri, wa taharatul qulubi, da abin da ke tsarkake zukata, wa ilajiha, ya magance abin da take fama da shi na cutuka, wa siyanatul jawarihi, da abin da zai zanto tsaro ga gaban dan adam, wa izalati iwjadiha, da kuma kautar da dukkan wata karkata ta gaban dan adam wato wajen halayya, wa ghairi zalika min maqasid al-arifin, da wannan haka cikin wato ainihin maqasid, wato manya-manyan manufofi na al-arifina, mutanen da suke da cikakkiyar masaniya game da ubangijin su da hanyar dacewa da samun yarda. Yanzu ana Imamu Nawawi yana mana alƙawarin ga abin da littafin zai kunsa, kaɗan daga cikin abin da littafin zai kunsa, kuma ya ce dukkan hadisan da zai kawo hadisai ne sahihai. To su hadisai a da can malamai na kasa hadisi gida biyu, daga ƙarshe kuma malaman hadisi na ƙarshe suna kasa hadisi gida uku. Masu kasa hadisi gida biyu sukan ce hadisi shine sahihi da da'if, akwai hadisi ingantacce, akwai hadisi kuma da'if, wato kenan hadisai guda biyu ne kawai. Waɗanda suka zo daga ƙarshe kamar da kan Imam Bukhari da Imam Tirmidhi zuwa abin da ya biyo bayan su kuma suna kasa hadisi gida uku, su ce akwai hadisi sahihi, akwai hadisi hasan, akwai hadisi da'if. To da hadisi sahihi da hadisi hasan dukkanin su ana hujja da su cikin abin da ya shafi aqida, cikin abin da ya shafi ibada, cikin abin da ya shafi mu'amala. Hadisi da'ifi ba a hujja da shi kadai dan haka. To dan haka yayin da ya ce zan tara hadisai sahihai Kamar yana magana da yaran malaman da ne, idan ya ce hadisi sahihi har hadisi hasan ya shiga cikin sa, yana nufin abin da zai tara na hadisai kenan. To sai dai wannan sharadi, wannan alwashi da Imam Nawawi ya ɗaukan makansa bai samu dacewa da suka ci ba, bai samu dacewa da suka ci ba. Domin me? A cikin waɗansu daga cikin hadisan littafin sa an samu ɗaiɗaikun hadisai waɗanda suke da'ifai, wanda malamai da suka biyo bayansa suka ci gyaransa suka faɗakar da shi a kai. Amma yawan hadisan nan da aka samu wanda ake da ta cewa a kansu duka ba su kai kashi 1/3 littafin ba. Ma'ana dai ba sa iya rage wa littafin kimar da yake da shi a matsayinsa na taska na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah duk wannan ɗaiɗaikun hadisai da malamai ke da cewa akai, yayin da darasi biyu ta kansu za mu faɗakar a kansu dan ya zanto nasiha ga al'umma. Wa yatazmu fihi, ya ce na zantarwa kai na cikin wannan littafi Allah azkura illa hadisan sahihan, ba abin da zan ambata sai hadisi sahihi min alwadihat, cikin hadisai waɗanda suke a fili ma'anar mudafan ila al-kutub as-sahihat al-mashhurat, abin dangantawa zuwa ga ingantattun littattafai al-mashhurat wanda suka shahara. Wa usajjiru al-abwab min al-Qur'an al-aziz bi ayatin karimat, ya ce kowane babi na kulla nace babul ikhlasi misali, ko babul taubati, ko babul jihadi, kowane babi usajjiru al-abwaba, zan buɗe kowane babi daga cikin babukan wannan littafi min al-Qur'an al-aziz da wani abu na al-Qur'ani mai girma bi ayatin karimat, in zaɓi waɗansu ayoyi su zanto mabuɗin babin, sannan in kawo hadisi a bayan. Wato wannan akwai gwaninta a cikin ƙwarai da gaske. Kowane babi sai ya buɗe shi da waɗansu ayoyi ɗaya, biyu, uku ko sama da haka ko ƙasa da haka, sannan ya kawo hadisan. Wa uwajjihu ma yahtaju ila dabtin aw sharhi ma'anan khafiyyin bi nafa'isa min tanbihat, ya ce uwajjihu, sannan kuma zan yi ado ga ma yahtaju ila dabtin, abin da yake buƙata zuwa ga wasalcewa, saboda akwai sunan da idan ba a wasalce shi ba ko in ba a dago a kansa ba mutum ba zai iya karanta shi daidai ba. To abin da duk yake bukatan wasalcewa dan a karanta shi daidai, aw sharhi ma'anan ko sharhin ma'ana khafiyyin da yake boyayye, to duk zan yi wannan bi nafa'isa da wato ma'anoni masu tsada min tanbihat wanda suka ƙunshi fadakarwa. Wa idza qultu fi akhir hadithin, yayin da dukkan zana ce a ƙarshen kowane hadisi muttafaqun alaihi, idan nace muttafaqun alaihi fa ma'anahu rawahu al-Bukhari wa Muslim. A yare na ina nufin Bukhari da Muslim sun rawaito shi, ba sai nace rawahu al-Bukhari wa Muslim ba, sai in ce da kai muttafaqun alaihi. Wa arju in tamma hadha al-kitabu, ina fatan in wannan littafi ya cika an yakuna sa'iqan lil mutani bihi ila al-khairat, ya zanto yana ingiza duk wanda ya riko da shi ya kula da shi zuwa ga ayyukan alkhairi. Hajizan lahu an anwa'il qaba'ihi wal muhlikat, ya zanto shamaki ga dukkan wanda ya kula da shi wajen ya hana shi fadawa cikin nau'ikan munanan ayyuka masu halakarwa. Wa ana sa'ilun akan in tafa bi shay'in minhu, ina roƙon dukkan wani dan uwana musulmi da zai amfana da wannan littafi an yi da uwali yayi mun addu'a ta gari, wa liwalidayya, ya sa iyayena cikin addu'a, wa mashayikhi da malamaina, wa sa'iri ahbabina da sauran masu ƙaunar mu, wal muslimina ajma'in da musulmai gaba ɗaya. Wa ala Allahi al-karim i'timadi, ga Allah wanda yake mai karamci dogaro na yake, wa ilaihi tafwidi, ya zuwa gare shi ne na mika al'amari na, wasu nadi ha kuma madogara ta, wa hasbi Allah wa ni'mal wakil, Allah ya ishe ni ma dalla da abin dogaro, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil illa billahi al-aziz al-hakim. Wannan shine mabudin littafin. Yanzu nan gurin ya ba mu haske kan me yake so ya dasa mu akai. Kai tsaye sai mu fara da babi na farko, babul ikhlas wa ihdarin niyya. Babul ikhlas wa ihdarin niyya, wannan babi ne da yake koyar da ikhlasi da kuma halarto niyya. Idan an ce al-ikhlas, wato shine tsarkake niyya din, yin niyya domin Allah, yayin da zaka ce ko ka aikata ya zanto manufarka ba muna dawa wani ba ko farantawa wani ba. Duk wanda zai wani aiki ko ya faɗi wata magana dan ya muna nawa wani kadai, ko dan ya farantawa wani kadai, ko dan ya dace da yaban wani kadai, to ba da ladan komai wajen Allah. Babban abin da ake buƙata shine ka tsarkake niyyarka cikin maganganunka da ayyukanka. Yaban mutane baya ƙara ma himma akan himmarka ta da, kuce wasu ba ta dakatar da kai akan abin da kai niyyar yi na alkhairi. To wannan shine ikhlas. Ka kyautata wa mutane, ka yi duk abin da zaka yi dan neman yardan Allah shi kadai. Wa ihdarin niyya, da halarto da niyya yayin da zaka yi aiki. Idan an ce halarto da niyya, lokacin da zan fara wani aiki na alkhairi, zuciyata ta labarta min wannan aikin alkhairin ina yin sa don Allah. To wannan sai ƙara maka himma wajen idan ka fara aikin ba da baya. Babul ikhlas wa ihdarin niyya, babin da yake koyar da ikhlasi da halarto da niyya.
Fi jami'il a'mali, a cikin dukkanin ayyuka, wal aqwali, da maganganu, wal ahwali, da kuma dukkan wata halayya, albarizati wal khafiyya, irin waɗanda suke sarari ko waɗanda suke ɓoye. Qala Allah ta'ala: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. وقال تعالى: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. وقال تعالى: قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله. Ya fara cika mana alƙawarinsa. Kowane babu zai buɗe da ayoyin Alƙur'ani mai girma. Ayar farko tana cikin Suratul Qayyima ko Suratul Lam Yakun. Allah ce: wa ma umiru illa liya'budullah. Su mutane ba a umarce su da komai ba illa liya'budullah, sai dan su bautawa Allah kadai, mukhlisina lahu din, suna masu tsarkake addini gare shi Allah. To abinda ake nufin tsarkake addini, yin kowane irin abu da ya shafi addini din dan Allah kadai. Wannan kaga ya ƙunshi kyautata niyya kenan. Wa yuqimu salata, su kuma tsayar da sallah, wa yu'tu zakka, su kuma bayar da zakka, wa zalika dinul qayyima, yin haka shine addini mai daraja, shine addini mai kake. Wa qala ta'ala, na'am, aha, hunafa, na'am, nake tare take hunafa, wato suna masu miƙewa zuwa tafarki madadaci. Hunafa jam'i ne na hanif. Idan an ce alhanif, shine mutumin da yawa kowane irin tsari tawaye sai tsarin Allah kaɗai. Mutumin da ya barranta daga dukkan wata hanya sai hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai. To da wannan aka umarci mutane mukhlisina lahu din, zanto masu keɓance addini ga Allah, hunafa, suna masu tsayuwa akan tafarkin Allah kadai, wa yuqimu sala, kuma su tsayar da sallah, wa yu'tu zakka, kuma su bayar da zakka, wa zalika dinul qayyima, yin haka shine addini wanda ke bikakken addini. Wa qala ta'ala, kuma Allah madaukakin sarki ya ce: lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha. To nan ya tsallake wannan ayar kenan. Lan yanala Allah ko lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha, wato daba'in littafin ya bambanta daga wannan daba'a zuwa wata daba'a daban. Wata za ga sun kawo ayar lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sannan lan yanala Allah luhumuha, haka ne ko? To wata kuma za a kawo lan yanala Allah luhumuha ba tare da an kawo lan tanalul birra ba. Muqaddar wanda ya kawo lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Abinda wannan aya take nufi, tana cikin ɗaiɗaikun ayar Suratu Ali Imran, tana cikin Ali Imran. Ubangiji ta'ala ce lan tanalul birra, ba za ku taɓa dacewa da aikin da'a ba, domin albirra waɗansu malamai sun fassara shi da aikin da'a, albirra waɗansu malamai sun fassara shi da aljanna. Idan an fassara shi da aljanna sai zanto ma'anarsa lan tanalul birra, ba za ku taɓa dacewa da gidan aljanna ba hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar daga cikin irin abin da kuke so. Waɗanda suka fassara shi da da'a kuwa suka ce lan tanalul birra, ba za ku taɓa dacewa da aikin da'a ba wanda ya fi zama abin ƙauna wurin Allah hatta tunfiqu, har sai kun ciyar mimma tuhibbun, daga cikin irin abin da kuke. Abin nufi, yayin da zaka bayar da abu ya zanto kana cikin sha'awar sa da san shi ne ka ɗauka ka bayar dan neman yardar Allah, ba sai bayan ka wadata da shi ba. Ina fata an fahimta. Yayin da zaka bayar da tufafi, irin tufafin da kake fita ka yi ado da shi, kana jin daɗin idan ka fita a ganka da shi, daidai lokacin zaka ɗauka ka ba wani, ba sai kai ma ka wadata da shi ba. Yayin da zaka bayar da abinci daidai lokacin da kake bukatansa, ba sai bayan ya lalace ba zaka bayar, ka bayar kana da bukatarsa, to shine ka bayar dan neman yardar Allah kai. Amma bayan ka wadata da shi, kama ya zama maka kaya ne. Riga ce bayan hannunta ya riga ya mutu, wuyar ta ya riga ya mutu, nan ta tsage, shadda ta fara dariya a nan gwiwarta, sai ka ɗauka kuma zaka bayar a wannan lokacin, kai ma ka san ba za ka iya fita da shi. Saboda haka wata rana za ka samu wajen Allah ba yadda zaka ta zama maka kaya. To a daidai lokacin da kake buƙatar abu zaka bayar. Shi yasa hadisi ya tabbata cikin Bukhari, lokacin da wannan aya ta sauka, sai Abu Talha ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce Allah ya sharɗanta mana ba za mu dace da aljanna ba har sai mun ciyar daga cikin abin da muka fi so. Yace to duk cikin dukiyata babban abin da na fi ƙauna shine gona ta da ake kira Biruha. Wata gona ce da take cike da dabinai da sauran dangin kayan abu. Saboda daɗin ruwanta manzon Allah na neman izini ya shiga cikin ta je ya sha ruwan da ke cikin rijiyar. Yace to duk cikin dukiyata ba abin da na fi so sama da wannan gonar, dan ta fi komai kima a wurina. Tunda ko ba za a dace da aljanna ba sai an ciyar daga abin da nake so, ga wannan gonar ta inda Allah ya ce ka sata. Yace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa da shi, rabawa wane da wane da wane, ya ambaci waɗansu cikin danginsa, ya ce domin sadaka da zaka baiwa miskini ga magarin miskini sunanta sadaka, amma idan ka bayar ga danginka makusanta lada biyu za a baka, ga sadaka ga sadaka zumunci. Shine ma'anar lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. In ko mu karanta lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum, wannan tana cikin ayoyin suratul Hajj, tana cikin jerin ayoyin da suke magana dangane da dabbobi da ake yankawa na hadaya ga wanda ya je aikin haji, ko na layya ga mutumin da yake zaune a gida bai je aikin haji ba. Mutumin da ya je aikin haji zai yi tamattu'i ko zai yi kirani, dama akwai hadaya da aka sanar da mutum zai yi. Fa mastaysara min alhadi, zai yanka abin da ya sauƙaƙa wato na hadaya, ko rago ɗaya ko biyu ko uku, abin da ake so dole ne ya hadaya din, amma ba iyakance masa adadin abin da zai yanka ba, ya fara daga rago ɗaya zuwa abin da ya sama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam lokacin da ya je aikin haji ya yi kirani ne, da ya yi kirani kaga dole zai hadaya, saboda ya fi kowa kyauta, raƙumi 100 ya yanka. Ina jin babu da wani Alhaji a Kano ko Abuja da ya je aikin haji yanka raƙumi ko biyu, manzon Allah raƙumi 100 sallallahu alaihi wa sallam, saboda ya fi kowa kyauta cikin bani Adam sallallahu alaihi wa sallam. To sai Allah ke cewa waɗannan dabbobi da ake yankawa, imma na hadaya a aikin haji ko na layya ga masu zaman gida, lan yanala Allah luhumuha, naman su baya isuwa wurin Allah, wala dima'uha, haka jinin su baya isuwa wurin Allah. Ma'ana ba yawan abin da ka yanka Allah ke kallo ba, ba yawan abin da ka zubar na jini Allah ke kallo ba, walakin yanaluhu taqwa minkum. Abin da yake saduwa wajen Allah shine takawa da ke cikin zukatan ku, kyakkyawan niyyar da kuka yi. Wani ya iya zuwa ya yanka raƙumi 5 ba da kyakkyawan niyya ba dan ya burge sauran ƴan uwansa attajirai, ya zanto ba da ladan komai. Wani ya zo ya yanka rago ɗaya irin kasu duru ɗin nan ya dace da lada wajen Allah. Da haka ba yawan naman Allah ke kallo ba, ba yawan jinin ba, kyakkyawan niyyar da ke cikin zuciya. Ma'ana duk abin da zaka yi komai yawan sa, in ba kyakkyawan niyya to ba za a karɓa ba. Amma idan ga kyakkyawan niyya kuma abu ya yawaita, to ya zanto nurun ala nur kenan. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce, qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamu Allah. Kace da su in tukhfu ma fi sudurikum, idan kuka ɓoye abin da ke cikin zukatanku ba ku bayyana ba, aw tubduhu ko kuka bayyana shi, duk ɗaya ne dai a wurin Allah, ya'lamu Allah, Allah yana sanar da shi. Ma'ana kamar Ubangiji ta'ala na faɗa mana cewa abin da duk za mu ɓoye na kyakkyawan niyya ko mu bayyana na kyakkyawa ya sani, zai kyakkyawan sakamako akai. Abin da duk za mu ɓoye na mummunan niyya ko mu bayyana haka ya san shi kuma zai sakamakon da ya dace akai. Wato ayar nan take tana iya zama alkawari ga masu aiki na gari, tana iya zantowa barazana ga masu mummunan niyya. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamu Allah. Wa an amirul mu'minin Abi Hafs, hadisin farko shine hadisin amirul mu'minin. Wa an amirul mu'minin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab ibn Nufayl ibn Abd al-Uzza ibn Riyah ibn Abdullah ibn Qurt ibn Zarah ibn Adi ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib al-Qurashi al-Adawi radiyallahu anhu. An karɓo hadisi daga amirul mu'minin, wato sarkin mummunai. Sarkin mummunai ɗin nan shine Abi Hafs. Hafs ɗaya ne daga cikin ƴaƴansa, ana masa alkunya a ce baban wani. Ita alkunya a ce baban wani wato abu ne abin so a wurin Larabawa da musulunci zo kuma ya tabbatar da shi. Mustahabi ne mutum ya zanto yana da alkunya, ka danganta kanka zuwa ɗaya daga cikin ƴaƴanka, ko mu ce Abu Abdullahi in kana da Abdullahi, ko mu ce Abu Mus'ab in kana da Mus'ab, ko mu ce Abu Umayr ko Abu Umar, wannan dukkan sa mustahabi. Kai mustahabi ne hatta gauro wanda bai taɓa yin aure ba ya halatta ya ce Abu wani. A ce ya sunanka Usman, Abu man ya ce Abu Ammar. Ga duk bai taɓa yin aure ba. Ko wanda bai taɓa haihuwa ba zai iya yin alkunya. Saboda ga Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, annabi na mata alkunya ya ce mata Ummu Abdullahi, tare da bata taɓa haihuwa ba. Sai yake jingina mata Abdullahi, wato dan yayarta Asma'u bint Abi Bakar, Abdullahi ibn Zubair ibn al-Awwam. Amir al-Mu'minin shine Abi Hafs, wato baban Hafs. Umar Ibn al-Khattab shine Umar ibn Khattab ibn Nufayl, kakansa kenan na farko, ibn Abd al-Uzza kakansa na gaba, ibn Riyah ibn Abdullah ibn Qurb ibn Zara ibn Adi ibn Ka'ab ibn Ra'ay ibn Ghalib. Wato dukkan waɗannan kakanninsa kenan hawa hawa. Al-Qurashi wanda yake Bakuraishi, Al-Adawi kuma kabilarsa kenan ko da cikin Qurayshawa din. Radiyallahu anhu qala, shi Umar dan Khattab ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, ya kulu yana cewa innamal a'mal Binniyat wa inna ma likulli imri'in ma nawa. Yace in.